بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله. وبعد, ‘yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna ɗaya ne ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 shekara 2020. Wannan wato makaranta, wannan mu'assasa, wannan majalisi, kamar yadda masu saurare suka sani, mun sunantarwa kanmu ko mun sama kanmu ƙa'ida cewa duk lokacin da wani abu ya faru, za mu tattauna abin gwargwadon abin da yake faruwa. Idan muka ga tattauna shi akwai maslaha, domin wannan ita ce amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗorawa wa'inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da su wani abu na ilimi. Allah Ta'ala ya ba mu labarin Ƙaruna a cikin Suratul Ƙasasi da dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, da yadda lokacin da mutanen shi suka zo suna masa nasiha akan cewa wannan dukiyar da Allah ya bashi ya nemi gidan lahira da ita, kada ya alfahari, saboda mutane ba sa son, Allah bai son mutum wanda yake mai alfahari. Da Ƙaruna ya tashi zai yi magana sai ce, ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi. Da haka malamai suka ce da ana da li da indi, wannan duk wanda ya lazumce su su ya halaka. Da Allah Ta'ala zai ba shi amsa sai ya ce, Allah ya ce, awalam ya alam, shin Ƙaruna bai san cewa annallaha qad ahlaka min qablihi min alquruni, Allah ya halaka waɗanda suke gaban shi na ƙarnoni ba, wanda man huwa ashaddu minhu quwwatan, sun fi shi tsananin ƙarfi, wa aktsaru jam'a, sun fi shi tsananin tara dukiya, wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Da haka waɗannan mutanen ko laifin da suka yi ma ba a tambaya akan shi. Ana cikin wannan yanayin ne Allah ya ce, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Ƙaruna ya fito cikin mutanensa da wata irin shiga ta kwalliya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda suke nufin rayuwar duniya, da suka kalli Ƙaruna da irin shigar da yayi, suka ce, ya laita lana misla ma utiya Qarun, kai co, ina ma a ce an ba mu irin abin da aka ba Ƙaruna, innahu la habbun awi, lalle Ƙaruna ko ya samu babban rabo. A daidai lokacin Allah Ta'ala sai ya ce, wa qala alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi, dan shine aikin da Allah ya dora musu, sanda suka ga wani abu zai rudi mutane su saki Allah, su saki addini, to su haska musu ke fuskanta wannan duhun dan su dawo. Suka ce musu, wailakum, kaitanku, sawabullahi, Allah khairul liman amana wa amila salihan, shi ya fi zama alheri ga wanda ya yi imani ya yi aiki mai kyau. Amma wa ma wala yulqaha illa sabiruna, babu wanda zai haɗu da wannan sai wanda ya haƙuri. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce wa ansaru, satalqauna ba'di athara, za ku ga handima da babakere a bayana, sai ya ce muku ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku akan tafkin Kausara. Lokacin da aka shiga wannan ruɗin da bala'i ya tashi zuwa maƙaruna da wanda suka bi shi, Allah sai ya ce, fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka kisfe shi da dukiyarsa, aka buɗe ƙasa ya shige. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya ce duk wata jama'a da yake tunanin za su iya kawo masa agaji da taimako da ɗauki daga wajen Allah a wannan lokacin, ba a iya samu ba. Sai ga shi wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, wanda suke guri a jiya ina ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su matsayin Ƙaruna, ya ƙuluna, suna cewa wai ka anna Allah ya busutur rizqa liman yasha wa yaqdir, kaman Allah Subhanahu wa ta'ala bai shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama ba. Ka ci.
Suka ce laula an manna Allahu da Allah ya yi mana baiwa da aka samu malaman da suka san abin da ya kamata ba suka haska mana gabanmu sanda wannan rudin ya taso, la khasafa bina, da yanzu bala'in da ya shafi wa'ancan da yanzu ya shafe mu. Wai ka annahu la yuflihul kafiruna. Da haka Allah sai ya ce mana tilka darul akhirah, wancan gidan na lahira, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Muna sanya shi ne ga waɗanda ba su nufi wato ɓanna ba ko ainihin wato fasadi a doron ƙasa, kuma duk aje a buga aje a dawo, kyakkyawan ƙarshe zai tabbata ne ga waɗanda suke suna da ainihin wato tsoron Allah. Don haka a wannan shine abu na farko da ya kamata bai iri nasu sani da kuma malaman da suke gaba da mu, cewa dukkan wani wanda ya saka riga ta ilimi, amana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Duk lokacin da wani abu zai faru wanda yake akwai maslaha, al'ummarsa za ta faɗa cikin bala'i, ya an karar da ita, ba sai ta faɗa bala'in ba ne sannan a zo ana kuma tunanin ta a ce an yi. Wannan karatu tun daga jiya da nasa aka ba da sanarwa, za a ga nasa buɗaɗɗiyar wasiƙa, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gawa. Wanda ke biye da ni sai saurara da kyau, zai ji zuwa ga waye da wadawa wannan saƙon nawa ya ƙunsa. Wannan shine mun yi karatu ranan nan da muka yi karatu akan wannan zanga-zangar da ta fara ta SARS ɗin nan. Wannan zanga-zangar ta SARS ɗin nan da ta fara, muka zo muka yi karatu, kuma wajibi ne gare mu mu faɗa ma al'ummanmu gaskiya, sannan mu faɗa mata abin da zai mata amfani. To bayan da muka yi wannan karatu faru shikenan, bayan mun tashi, wayanda karatun bai musu daɗi ba, musamman ita wanda suke da jaridan ita Sahara ɗin nan. Wato wannan matsalar yadda mutane fa suke ɗaukanta ta wuce yadda suke tunaninta. Wannan muna faɗa ne don mutane su sani. Kuma su wayannan mutanen sun kikkira kuma sun aiko mana da saƙuna, kuma shi yasa nake so ni kuma zan aika musu da saƙo ta wannan hanyar, domin in za ka yi faɗa da mutum ya kamata ka san da wa za ka yi faɗa ne. Yawwa, mutuncinmu mun riga mun yi sadaka da shi, in dai saboda addini ne, duk wanda zai taka ya taka, mun ba shi dama. Duk abin da yake da alaƙa da mu, in dai saboda addini ne, mun riga mun yi kyauta da shi, duk wanda yake so ya taka mun ba shi dama. Amma mun san cewa duk yadda za a yi aje a dawo, daga ƙarshe kyakkyawan ƙarshe zai tabbata ga masu tsoron Allah ne. Abu na farko da nake so in fara da shi, mutanenmu ya kamata su zamanto masu hankali da tunani da hangen nesa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'anin da ke hannunmu duk lokacin da yi magana zaka ji ya ce wannan abun yana da alaƙa da masu hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kulu wa ra'au an'amakum, sai ya ce inna fi dhalika la'ayatin li'ulil nuha. Ku ci ku sha cikin abin da ya saukar na sama, akwai wanda ba za ku iya ci ba, akwai wanda dabbobinku ne suke ci. Allah sai ya ce a cikin wannan aikin da yake na nau'in abinci iri biyu wanda ƙasa take fitarwa, akwai wanda ɗan adam yake da alaƙa da shi, akwai wanda dabbobi suke da alaƙa da shi. Sai ce akwai abin lura, amma fa ba kowa ba, ga mutanen da suke da hankali, da su Allah subhanahu wa ta'ala yake magana. Sannan Allah ya ƙara faɗa mana ya ce afalam yahdi lahum, yanzu wannan abin bai isa ya zama wa mutane shirya ba. Kam ahlakna qablahum min alquruni, ƙarni nawa ne muka hallaka kafin wa'annan, wayanda yamshuna fi masakinihim, wa'annan suna wucewa ta garuruwansu, Su ga cewa wannan al'umma ce iri kaza tema Allah tsageranci, daga ƙarshe ga irin yadda Allah ya murƙushe ta. Sai ya ce inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Shi ma a cikin wannan aikin da Allah yake yi akwai abin lura, amma ba kowa ba, ga mutane masu hankali. Sannan Allah da ya rantsuwa ya ce mana wal fajri wa layalin ashri wa shaf'i wal wutri, sai ya ce wal layli idha yasr, hal fi dhalika qasamul ladhi hijr. Tabbas cikin wannan rantsuwar da Allah akwai abin lura, amma ga mutum da yake yana da hankali. Shi yasa abin da zai biyo baya zai baka labari ne. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ad ya sahabi, baka ga yadda Allah ya aikata da Adawa ba? Baka gani ba? Wannan shine shi yasa Allah da ya wannan sai ya ce hal fi zalika qasamul ladhi hijr. Shin a cikin wannan, hal da ma'anan tabbas, a cikin wannan abin da Allah subhanahu wata'ala yayi akwai abin lura ga wanda yake yana da ainihin wato hankali. Shi yasa Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ad irama zatil imad, baka ga yadda Allah ya yi da Adawa ba? Ya baka labari. To akwai ayoyi da yawa maganan kisasi da ya gama, in wani ya kashe wani a kama shi a kashe, da ya gama sai ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. A cikin kisasi, wani ya kama wani ya kashe, a kashe shi, Allah ya ce akwai abin lura, akwai rayuwa, amma ya kuma abuta hankali, la'allakum tattaqun. Haka da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Sai ya ce wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albabi. Allah madaukakin sarki ya ce lalle ku ji tsorona ya kuma abuta hankali. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah shi yake ba da hikima ga wanda ya so, wanda alhikima shine ilimi mai amfani. Da haka ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Haka Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا ulul albab. Ba mai tuna wannan sai ma'abuta hankali, su suke tunawa, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wajen halitta dare da rana da halittar sama da ƙasa da ya gama sai ya ce ba ga kowa ba, ga ma'abuta hankali. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albab. Allah ya ƙara ce mana qul la yastawil khabithu wat tayyib. Wallahi ba za a taɓa haɗa abin da yake khabith ba ne, datti, da abin da yake mai tsarki ne, walau a'jabaka kasratul khabith, ko da ka ga dattin yana da yawa. Shi yasa Allah sai ce fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Abin mamaki, mutanen nan da muka zo muka haskawa mutane muka ce a hankali da su, gashi wasu saboda rashin mutunci tsirara suke fitowa zanga-zanga. Ban san wani irin canji za ka samu a rayuwarka ba lokacin da mutumin da yake mufsidi, maɓannaci lamba ta ɗaya, shi zai jagorance ka wajen canja rayuwarka. Idan ka samu canji ta hannun shi, wani irin canji za ka samu a rayuwarka? Babu abin da za ka canza. Shi yasa Allah ya ce qul la yastawil khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Ko da ka ga abu datti mai yawa ya taru, ba za a taɓa haɗa shi da abin da yake mai at-tayyib ba ne. Allah ta'ala ya ƙara faɗa mana ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ama. Shi yasa ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wanda ya san abin da aka saukar na wahayi daga wajen Allah a matsayin gaskiya, ai ba za su zama ɗaya da wanda bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce ba mai tuna wannan sai ma'abuta hankali. A suratu Ibrahim da ya gama bayanin ma za ta zama da yadda wasu suka yi ɗauki ba daɗi da annabawan da ya turo, Daga ƙarshe da wanda ya sha da wanda aka nutsar da shi, Allah da ya gama sai ce hada balagul linnasi wal yundaru bi. Wannan sako ne ga mutane dan ai musu gargaɗi da shi. Wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wal yadhakkar ulul albab, dan su san cewa shine abun bauta ƙwaya ɗaya, dan masu hankali su yi tunani. Wannan alƙur'anin da ke gaban mu, haka Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab, dan ma'abuta hankali su yi tunani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya ma annabi ainihin wato Ayuba baiwa, ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna, ya ce wa dhikra li ulil albab. Wannan tunatarwa ne ga waɗanda suke masu hankali. Allah ta'ala ya ƙara faɗa mana ya ce afa man huwa amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Da wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba, ta yaya za a yi tsara rayuwarsa su zama ɗaya? Allah shi yasa ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma masu hankali ne kaɗai suke tunani. Shi yasa ya ce wallazina ijtanibu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Wanda suke saurarar magana sai su ji maganar da tafi kyau su bi ta, da wa'annan su ne wanda Allah ya ce su ne ulul albab. Sannan Allah ta'ala ya ƙara ce mana alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhrij bihi zar'an mukhtalifan alwanu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yaj'aluhu hutaman inna fi dhalika ladhikra li ulil albab. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala qad atina Musa al-huda wa awrathna bani Isra'ila al-kitab hudan wa dhikra li ulil albab. Allah ya ce mana a'adda Allahu lahum azaban shadidan fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu. Ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankalin da suka yi imanin da qad anzalallahu ilaikum zikira, wanda Allah ya saukar muku da ambato. To shi yasa za mu ga wa'annan duka ayoyi ne da Allah ke ta cewa ga ma'abuta hankali, ga ma'abuta hankali, ga ma'abuta hankali. Sannan ya zo ya ce mu dinga lura da wasu abubuwa. Kad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Ai abun mamaki ya tabbata gare ku a cikin ƙungiyoyi guda biyu da suka buga da juna. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukra kafiratun yarawnahum mislihim ra'ayil ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil albab. Allah ya ce a cikin wannan akwai abin lura amma fa ga masu hankali. Haka ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha wal nusqikum mimma fi butuniha wa min bayna farsin wa damin nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce yuqallibu al-layla wan yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Shi yasa hatta Fir'auna da yi abin da yayi, Allah ya yi masa sakamakon da ya dace da shi. Da aka ce idhab ila fir'auna innahu taga, Annabi Musa ya je same shi ya faɗa masa yayi dagawa. Fa qul hal laka ila an tazakka, aka ce ko kana so ka shirye ka gyara alaƙarka da Allah. Wa ahdiyaka ila rabbika fataksha wa arahu ayatal kubra fakadzaba wa asa. Bayan ya karyata yaki ya saba, thumma adbara ya sa ya juya baya ci gaba da yaɗa banna a doron ƙasa. Fa hashara fanada, ya sa aka tara mutane kira. Fa qala, ya ce ana rabbukumul a'la, shine Allahn gabaki ɗaya ma, in akwai wani Allahn ƙasa yake da shi. Fa akadahu Allah, sai Allah ya kama shi yi masa nakana al-akhirati wal ula. Waccan maganar da ya faɗa a suratul qasasi da ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, da wannan Allah da ya gama sai ce inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Wannan akwai abun lura amma ga mutumin da yake yana jin tsoron Allah. Da haka za mu ga Allah sai ya haɗa al'ibratu da al'albabu, jam'i na allubbu, a aya guda ɗaya.
Da ya gama ba da labarin Annabi Yusuf da ‘yan uwan shi, Allah ya sai ya ce mana laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin wannan labarin da Allah ya baku akwai abun lura, amma fa ba ga kowa ba, ga ma'abuta hankali. Kuma ya ce ma kana hadisan yuftara, wannan labarin da ake baku ba wai fa kirkirarren labari ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Wannan shine. To wannan hankalin da ya kamata mutane su yi da kuma ibrar da ya kamata su ɗauka shine abin da muka kawo a baya. Dukkan ƙasashen da suka tashi suka yi zanga-zanga, suka yi revolution, suka canja shugabanninsu ta hanyar zanga-zangan, daga ƙarshe ku duba ku gani matsalar su kawwa ta yi koko idan matsalar da kaso ɗaya ce, tara ce ke ƙaruwa ta zama ninki 10. Allah da ya hallaka mutanen Lutu, ce masu yi ai wa ma qawmi Lutun minkum bi ba'i, ya ce ai mutanen Annabi Lutu da aka hallaka ai ba nisa suke da ku ba da ake ba ku labarin su. To mu dudduba mu gani, Sudan, Libya, ina ne, duk ga abubuwan da suka faru. Iraki yau ta kai ɗan shi'an da zaka ga yana ƙin Saddam lamba ta ɗaya, sai ka ga yanzu ya fito a Iraki yana a'a taziru ilaika ya Aba Udai, ina neman uzuri. Ya ce Allah ya ji kanka Saddam, Allah ya yafe maka. Sau da bayan bashi suka gane cewa ko da sun saba da shi a aƙida da fahimta, to ya kare mutuncinsu kawai na ɓangaren cewa su Larabawa ne. Yanzu da ya bar duniya sun gane cewa an sai da su, an sai da mutuncinsu. Sannan babu wani abu. Shi yasa Bahaushe ke cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, kada Allah ya kawo ranar yabo, haka Bahaushe ke cewa. Wannan shine abu na farko, shine jan hankalin da muka yi. To wannan jan hankali da muka yi a karan farko a wancan karatu, muka yi magana akan jaridan Sahara da kuma yadda ta tashi duk wani mutum wanda yake da mutunci a arewa musulmi sai ta zubar da mutuncin shi. Kuma muka ce ba da mu ta fara ba, akwai wanda ta yi musu da yawa daga baya, ta yi musu da yawa kafin mu, kuma mu mun san cewa za ta yi mana. Saboda na samu labari cewa in suna da matsala da kai, suna iya ɗaukan dogon lokaci suna bibiyar ka. Wani aibu kaɗai za su samu su zo su har haɗa bidiyo su sake shi don kawai sai sun ga sun iskaɗin mutuncinka. Shi yasa muka ce musu mu in dai kan addinin mu ne, to mutuncinsu mun ba su dama su taka, mun ba su dama su taka. To da haka wannan shine abin da yake faruwa yanzu. Bayan da muka yi wancan karatun muka gama, aka tashi muka buɗe namban waya, aka kira mutane, kowa ya faɗi ra'ayinsa da fahimtarsa. To wayannan mutanen sun fahimci wannan karatu lallai ya yi tasiri cikin al'ummar mu, sannan kuma saƙon da muke so mu isar wa mutane, saƙon ya isa. Me zai faru? Sai ga shi cikin waɗanda muke harkar social media da su ana kikkira waya, ba mutum ɗaya ba, ana tsammanin cewa namban wayata ne a kai, ana musu tahadidi, tsoratarwa cewa kai ne kai kaza, kai ne kai kaza, to ka jira, muna nan tafa za mu zo kanka. To ni kuma shi yasa na ce ina da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare su. Ya kamata in za ku yi rikici ku san da wa za ku yi rikici, ku san da wa za ku yi rigima. Wannan harkar da kuke ganin mun ɗauka ta addini, ƙarƙari abin da mutum zai iya dama mun san bai wuce biyu: ko dai kai sharri, ko in ka ga sharrin bai ba daga nan ka wuce sai ka ce bari ka ɗauki matakin kisa. Da sharrin da kisan duk ba wanda ya isa yi abin da yake so, abin da Allah ke so ya tabbata shi zai tabbata. Wannan shine. A wanda ke karanta Ƙur'ani ya zo ya ɗauki hanyar da'awa, ya san cewa komai yana iya faruwa da shi. Kuma da ana denawa don kashe wani, da daga kashe Malam Jafar da Malam Albani ya kamata mu watsar mu daina don jin tsoron kisan. Allah ya ba mu labarin Annabi Salihu.
Ya ce wala qad arsalna ila Thamud akahum salihan, mun aika Samudawa zuwa ga ɗan uwansa Annabi Salihu. Da ya je da ajanda ya ce masu ibudullah, ku bauta ma Allah. Yana faɗar wannan ajandar, fa'idahum fariqan yahtasimun, sai ga jama'a an dare an shiga rikici. Qala, ya ce musu, ya qawmi lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana? Dan me za ku dinga cewa Allah ya kawo azaba? Me yasa ba za ku nemi Allah ya kawo kyakkyawan abu ba? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Me yasa ba za ku nemi gafaran Allah ta hanyar ku dawo ku riƙe addinin musulunci ba, ko Allah zai muku rahama? Qalu, suka ce, tayyarna bika wa biman ma'ak. Qala, ya ce masa, ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftarun. Suka ce mun yi camfi da kai tun da ka zo ka fara wa'azin nan aka shiga rigima. Yace a'a, matsalar taku ce, abin da kuke ganin yana faruwa da ku na matsaloli, laifin da kuke ma Allah ne. Ya ce musu sannan kuma ku mutane ne dama masu kashe mutane. Allah sai ya ce wa kana fil Madinati tis'at rahatin, a cikin wannan garin akwai kwamiti na mutum tara, yufsiduna fil ardi wala yuslihun, banna suke yi a cikin garin. Allah ya ce ba sa yin gyara. Kwamiti na mutum tara. To mu yanzu a Najeriya Allah kaɗai ya san kwamiti na mutum nawa ake da shi. Zan zo ƙarin bayani ga abubuwa nan wanda nake so in yi ƙarin bayani a kansu. Tis'ati rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, banna suke yi ba sa yin gyara. Wa kana fil Madinati tis'ati rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Qalu taqasamu billahi, suka ce mun yi rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu yi sammako, za mu kai masa farmaki da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyihi, sannan za mu faɗa ma ‘yan uwansa mu ce ma shahidina mahalika ahlihi wa inna lasadiquna. Wanda suka je suka sa aka kashe ka da daddare, su za su zo su kafa kwamiti kuma suna zazzara ido, suna cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu bar wannan abu ya tafi haka ba, dole sai an ɗauki mataki. Yanzu shi wannan in ba ya rena hankalin mutane ba, wannan mai kalmasasshiyar hulan, ba lokacin shi aka kashe Malam Jafar ba? Wai sai gashi daga baya zo yana cewa wai in wai ba yadda za a yi a ce ƙasa irin wannan ana kashe malamai na Allah irin wa'annan, a ce ƙasa ta zauna lafiya. Shi fa da aka kashe a zamanin shi bai binciko ba mai ya faru ya faɗa wa duniya sakamako ga wanda suka yi. Wai sai bayan ya tafi daga baya sannan ya zo ya ce ana kashe malamai irin wa'annan na Allah, wai ba yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya. Saboda haka wanda ya sa aka kashe ka ya je naɗa kwamiti ya ce zai bincika, mai zai binciko? Ba abin da zai binciko. Allah ya ce wa makaru makaran, sun ƙuryar makirci don su kashe annabin Allah. Wa makarna makaran, mu kuma mun shirya dabarar da za mu kuɓutar da annabin Allah. Wa hum la yash'uruna, Allah ya ce amma ba su sani ba. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, Allah ya ce ka kalli ƙarshen muguwar dabarar da suka shirya, me ya janyo musu? Allah ce wa anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina, mun darkake su da su da mutanen su gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, ga gidajensu can a ruguje saboda zaluncin da suka yi. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'qilun. A cikin wannan ya'lamun akwai abin lura, amma ga mutanen da suka san girman Allah. Wa anjayna alladhina amanu, muka tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance suna jin tsoron Allah. Sannan Allah ya zo maganan Annabi Lutu, shi ma daga ƙarshe haka mutanensa suka faɗa masa. Wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata. Kaga annabawa banda ajanda ta tauhidi, sannan suna la'akari da masalihu na mutanensu, duk abin da zai lalata ɗabi'ar su ma, domin ai luwaɗi ba matsala ba ce ta aƙida, abu ne wanda yake da alaƙa da lalacewar ɗabi'ar ɗan adam. A kan shi Allah ya turo Annabi Lutu ya zo ya musu magana. Idh qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata wa antum tubsirun, ya za ku dinga zuwa ma irin wannan alfashe kuna kallo? A innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, kuna zuwa wa maza kuna biyan buƙatar ku ta ɓangaren sha'awa ku ƙyale mata. Yace musu bal antum qaumun tajhaluna, ku mutane ne jahili. Fama kana jawabu qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum.
Ba su da wata amsa da za su iya bayar, sai aka ce kawai a fitar da shi daga garin. Innahum unasun yatatahharuna, mutane ne da suke so a tsarkaka. Allah ya ce fa anjaynahu wa ahlihi illa mar'atahu qaddarnaha min al-gabirin wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzari. Da Allah ya gama sai ya ce qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amincin Allah ya tabbata akan bayinsa da ya zaɓa, su ne manzanni ajin farko, sannan sai sahabbai. Sai ce Allahu khairun amma yushriku. To wannan istifa'in da Allah ya yi musu a nan wajen, ka sani duk wannan saƙo ne ga duk wanda ya shirya zai faɗa da mu, to wasiƙa ce zuwa gare shi. Ba mu ba, duk annabin da Allah ya aiko a doron ƙasa, Allah ya ba da labari a suratu Ibrahim cewa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina, sun ce wallahi sai mun fitar da ku daga garinmu, aw la taqudunna fi millatina, ko sai kun dawo kan abin da muke kai. Fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimina, Allah ya yi musu wahayi ya ce ku ƙyale duk waɗanda suke azzalimai ne, sai na halakar da su. Shi yasa mu kalli annabi Nuhu da ya shekara 950 yana wa'azi. Aka ce masa kadzabat qablahum qaumu nuhin fakadzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Bayan an karyata shi aka ce mai mahaukaci ne, aka buga mai tsawa. Fa da rabbahu anni maglubun fantasir, ya roki Allah ya ce Allah an fi ƙarfi na, Allah ka kawo min agaji. Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir. Daga nan Allah ya ce sama duk wata ƙofa ta ruwa ta buɗe, duk wani idan ruwa ƙasa ya buɗe, Allah ya kawo masa ɗauki. Dan me? Dan ya ce wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, Allahu khairun amma yushrikun. Shi yasa za mu ga a suratul anbiya'i Allah yana ce mana wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa nasarnahu min al-qaumi alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qauma sau'in fa agraqnahum ajma'ina. Haka Allah ya ce maka kawo masa ainihin wato taimako. Shi yasa a suratul Hud da ya gama ba annabi labarin annabi Nuhu sai ya ce masa tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka, wannan labari ne muka ɗauko daga taskar gaibu muke baka labari, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada, kai da mutanenka ba ku san wannan labarin ba. Fasbir, amma ka yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe dama zai tabbata ga masu tsoron Allah ne. Maganar annabi Nuhu ta ƙare, gashi muna karantawa an buga ne buga wadda aka yi kaman kwai ne da rodi, ka san wanda zai sha, ka san wanda ba zai sha ba. Annabi Ibrahim Allah ya ba mu labari cewa lokacin da ya buga da mutanensa daga ƙarshe qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina, shi ma matakin shine kisa. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salamun huwa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan, Allah ya ce faja'alnahum al-akhsarin. Shi yasa za mu ga Allah ya ce wa najjaynahu, muka tseratar da shi, wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. Naka wannan kenan. Annabi Ayuba shi ma haka. In muka tafi cikin Alqur'ani za mu ga Allah ya ce wa ila adin akahum huda qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu in antum illa muftarun. Da ya ce su bauta ma Allah, aka yi jayayya tsakanin shi da su, suka ƙaryata shi, suka ɗauki matakin da za su ɗauka. Allah ya ce walamma ja'a amruna najjayna hudan, lokacin da al'amarinmu na azaba ya zo sai muka tseratar da Hudu, walladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin galid, muka tseratar da su daga azaba. Samudawa, Annabi Salihu da muka yi magana yanzu da Allah madaukakin sarki ya faɗa, haka shi ma ya ce falamma ja'a amruna najjayna salihan, lokacin da al'amarinmu na bala'i ya zo sai muka tseratar da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawma izin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Dan me? Dan dama Allah shi yake da ƙarfi kuma buwaya tashi ce, shi zai ce kai sama kai, kuma wallahi in ya ce sai ka sauka ba wanda ya sai ce ba za ka sauka ba, shi shi kadai ne subhanahu wata'ala. Haka ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wala tanqusul mikyala wal mizana. Kun ga banda ajanda ta abauta ma Allah shi kadai, Annabi Shu'aibu ya zo da saƙo na cewa kada a tauye skeli da mudu. Yace inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum azab yawmin muhit. Ina ganin akwai alheri tattare da ku, kuma ina jiye muku tsoron azabar wuni mai raɗaɗi. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi a suratul A'raf, manyan gari suka ce la nukhrijannaka ya Shu'aibu, wallahi sai mun fitar da kai daga garin nan, walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Qala annabi Shu'aibu ya ce awalakum nakarihi inna ko ba ma so haka za ku ce sai kun dawo da mu cikin abin da muka bari ko abin da dama ba a kan shi muke ba. Allah sai ya ce walamma ja'a amruna najjayna Shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimin. Allah ya ce ka allam yaganu fiha ala bu'dan limadyana kama bu'da Samud. Kuma aka rufe taftar su. Aka zo maganin Annabi Musa, wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila Fir'auna wa mala'ihi fattaba'uhu. Zuwa ga Fir'auna da jama'arsa suka bi shi. Allah ya ce wa ma amru Fir'auna bi rashad. Duk al'amarin da Fir'auna yake kai da umarnin da zai dora mutanen akan shi ba al'amari ba ne na shirya. Kamar yadda Allah ya ce wa laqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darkan wa la takhsha fa'atba'ahum Fir'aunu bi junudihi faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Allah ya ce wa adalla Fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'auna ya batar da mutanansa, bai dora su akan shirya ba. To shi yasa za mu ga da ya gama ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama labari a suratu Hud, sai ya ce zalika min anba'il qura. Wannan mun baka labarin garuruwa ne na qussuhu alayka minha qa'imun wa hasib. Akwai garin da suka yi mana abin da suka yi mana na fito na fito, da muka hallaka garin sai muka kwantar da shi. Sannan akwai garin da muka ƙyale shi, muka bar shi a tsaye, in ji Allah. Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kansu. Fama aganat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wa ma zaduhum ghayra tatbib. Da ya gama sai ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura. Haka rikon ubangijin kai ke lokacin da ya kama wani gari, wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Lalle rikon Allah yana da tsananin da ba wanda ya isa ya kubace masa. Shi yasa ya ce inna fi zalika la'aya liman khafa azab al-akhirah, zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud. Da ya gama ba annabi labari kaf, sai ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul. Duk wannan labari ne na manzanni muka baka, ma nusabbitu bihi fu'adaka, dan mu natsar da zuciyarka. Da haka mun riga mun karanta labarin da Qur'ani ya bayar, kuma mun natsu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, mun gamsu da shi na cewa dama hanyar Allah tun da Allah ya fara turo annabawa da waɗanda za su bi ta haka take. Duk wanda dama ya san ba da gaske yake ba, to kada ma ya fara. Da haka Allah sai ya ce waja aka fi hadhihi alhaqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minina. Da haka za mu ga cewa da Allah ya gama wa'annan annabawan da ya ba annabi labari, ya ce wala qad kuzzibat rusulun min qablika, an karyata manzanni da yawa kafin kai, amma fa sabaru, suka yi haƙuri, alama kuzzibu, akan karyata wadda aka yi musu, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mai zo musu, in ji Allah. Wala mubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalina. Babu canji akan kalmar Allah, kuma labarin manzanni sun zo maka. Menene hikiman a bashi labarin manzanni? Saboda duk lokacin da kake cikin matsala, sai aka faɗa maka ga wani mai irin wannan matsalar da kuka yi musharaka da shi, ba kai kaɗai ba ne, abin yana da sauƙi. Wannan shine hikiman Allah ya ba annabi labarin annabawan da suka gabata cewa sun ci karo da wannan matsalar. Shi yasa za mu ga da Allah ya aiko shi, daga ƙarshe shi ma matakin da aka ɗauka na bari a kashe shi kawai shine wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Ka tuna lokacin da kafirai suka je suka kulla makirci, suna mitin, wasu su kawo shawara sai a kama ka a ɗaure, wasu su ce a kashe ka, wasu su ce a kore ka daga garin.
Laka da abin da za ka yi ba wani abu ba ne sabo. In ne na faɗa da addini ne, a'a, abu ne da za ka maimaita abin da dama ana yi ne. Ba wani abu da yake jadidi sabo. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Suka kulla dabarar da za su kashe annabin Allah, Allah ya kulla dabarar da zai fitar da annabin shi. Wallahu khairul makirin. Shi yasa Makkan da aka kore shi daga nan, Allah ya ce masa innal ladhi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad. Allah ne ya farlanta maka wannan alqur'anin, kai haƙuri sai ya mayar da kai makomanka inda aka fitar da kai. Da haka Allah ya ce qul ka ce rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. To ba mamaki ka ce ai akwai annabawan da an kashe su. A'a, idan kana kan abu ka mutu ba shi ba ne matsala, ka sauka daga manufarka ka mutu shine matsala. Da haka duk wanda yake ganin a'a daga ƙarshe matakin da zai ɗauka na kisa ne, in dai muna kan abin da muke ba mu sauka daga kan manufar ba, kakka ɗauka wai ko ka ci nasara ba kai nasara ba. Shi yasa Allah ya ce inna lanansuru rusulana, wallahi sai mun taimaki manzanninmu, walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, da wanda suka yi imani tare da su a wannan rayuwar ta duniya, haka har ran da za a tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga cewa matakin daraja a wajen Allah shine wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, sai mataki na ash-shuhada wanda za su mutu akan tafarkin Allah. Da haka ita wannan wasu mutane bayan mun gama wannan karatu na farko sun fahimci wannan karatu da muka yi yayi tasiri ga mutane, to sai aka fara kiran wasu ɗaiɗaikun wanda suke kusa da ni, wanda suna tsammanin namban wayata ne, kai ne kai karatu kaza, eh to ka jira muna nan zuwa za mu zo kanka. Ba wanda zan ce masa kar ya zo, yawa duk wanda zai zo muna gayyata shi. Kuma ba wani abu da nake wanda zan fasa saboda wani, babu. Duk abin da nake na karatu da inda nake zuwa zan ci gaba da zuwa. Ina da imanin yanzu akan kujeran nan in Allah ya kare min kwana, iya sakannin da zan bar duniya sun yi, ina magana da lasibikan nan ba wanda ya isa ya hana Allah ya ɗauki raina, zan mutu. Wannan ka'idan na wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala tana nan. Ba wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah, littafi ne rubutacce, idan Allah ya ce ka mutu za ka mutu. Allah ya magana akan munafikai ya ce in tusibaka hasanatun tasu'uhu, idan abu mai kyau ya same ka sai ya bakanta masa rai. Amma wa in tusibaka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Allah ya ce kul ka ce musu lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya riga ya rubuta mana, dan shi ke jibintan al'amuranmu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Dama duk mai imani ga Allah ya dogara. Allah ya ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini. Dama ai ba ɗayan abu biyu kuke jira ba, ba dama ba wani abu kuke jira akan mu illa ihdal husnayaini, imma nasaru ne dama wa imma shahada, ko dai mu mutu akan tafarkin Allah ko kuma sai mun kai addini inda muke so ya kai. Wannan shine abin da zai faru. Da haka kada wani ya tsammanin cewa a'a bari mu sa a kashe wani shine tsayar da abin da yake, a'a, ko shine rashin nasara, kai kaya nasara, ba shi ba ne. A'a, in wani ya mutu akan abin da yake kai na daidai ya koma zuwa ga Allah ya yi nasara. Dan inda wannan ne rashin nasara, Allah ba zai bari ba a kashe annabawa ta wannan hanyar da mutanen kirki. Allah ya ba mu labarin cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Su kashe annabawa, sannan su ne lamba ta ɗaya wajen daraja, sannan a kashe waɗanda suke mabiya annabawan. Wannan ba wani abu ba ne. Da haka Allah ya ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ba komai kuke jira akan mu ba, dama ɗayan biyu ne. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi adabin min indihi aw bi aidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisuna. Ɗayan biyu ne, wannan shine.
To da haka saƙon da muke bayarwa na farko, buɗaɗɗiyar wasiƙanmu ya shafi jaridar Sahara ne. Wannan jaridar ta Sahara ba ta taɓa samun wanda ya taka mata birki ba, kuma wannan saƙo ne ga duk wata jarida da take ganin tana da ƙarfi. Mu ba mu da ƙarfi, kuma ba mu da kowane irin isti'idadi, amma dai mun san cewa idan Allah ya gina abu, babu wanda ya isa ya rushe shi. Walaysa lima tabni yadullahi hadimun. Wannan saƙo ne ba ga jaridar Sahara ba, a'a, wannan saƙo ne ga duk wani gidan jarida da ya shirya cewa zai yi faɗa da addini da kuma yankin da musulmi muke bashi. Saƙo ne cewa in mutum yana da wani abu da ya shirya zai yi, don Allah kar ya fasa. Wannan saƙo ne. Babu yadda za a yi muna kallo ana cutan al'ummar mu, ana zaluntan al'ummar mu. A aikin jarida mun san akwai balance. Yau in a ce in an yi wa mutane abu a harkar jarida, yayin da za ku nuna cewa daga kudancin Najeriya an yi abu ba daidai ba, idan an yi daga arewa an yi ba daidai ba, to sai mu yadda cewa ai abin da ake faɗa adalci ake, amma babu. Wannan shine saƙon da muke bayarwa na farko. Wannan shine saƙon. Don haka a miƙomin os nan ina so zan ɗan kunna wasu jawabai wa'inda ba su da yawa, guda biyu kawai zan ɗan kunna ɗan kaɗan mutane su ji cikin saƙunan da wa'innan suka turo. Ya ke nema ne mutane zan kunna za su ji kaɗan daga cikin saƙunan da bayan mun gama karatu wayannan mutanen wai dan renin hankali sun samu sakewa, wai kana arewacin Najeriya, wai mutum wai ya taso daga kudancin Najeriya ya zo zanga-zanga Abuja, wai kana nan, wai kai yake ma hadidi, wai ka jira, wai yana nan zai zo kanka. Duk shegen da ya fasa, Allah ya tsine mai. Ba wanda za mu ba haƙuri, don ba wanda muka yi laifi. Rai ɗaya kake da shi, rai ɗaya muke da shi, ba wanda za mu ba haƙuri. Yawwa, wannan shine. Kuma bibiya da za ku yi, ku ce za ku yi wani abu, kun daɗe. Duk abin da za ku yi kun daɗe ba ku yi ba, don dama mun san cewa kun saba yi ma wasu sharri da ƙagi. Yanzu maganar da na faɗa a nan gurin, na ce idan akwai adalci, gwamnati ta tashi, har wasu daga cikin 'yan uwan ahli sunna suna ma abin muguwar fahimta. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Mutum ko da kafiri ne ga baki ɗaya ba shi da alaka da addini, ina maganan wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sai na ce to tunda gwamnati, ba na cewa abin da yan Shi'a suka yi daidai ne, dan dama abin da suka yi na wannan abin bai daga cikin abin da na yadda cewa addini ya yadda da shi. Sai na ce amma tunda an tashi an je an hukunta su, to duk wanda kuma ya irin wannan aikin a Najeriya, adalci shine ka hukunta shi don ƙasar ta zauna lafiya. To sai wayannan mutanen makiya Allah sai suka zo suka ce a'a, wai na ce wai a buɗewa masu zanga-zanga wuta kamar yadda aka je aka buɗe ma in shi a wuta. Haka suka zo suka rubuta, kuma kowa ya ga rubuce-rubucensu da suka yi ta yi a kan shi. Wannan shine abin da suka faɗa. To bari za mu kunna wasu odiyoyi guda biyu da wasu daga cikinsu suka kira suna barazana cewa gashi gashi gashi. Bari mu kunna.
Hello, sir.
Za ka yi karo shi ta nan.
Speaking with?
Hello. Oh, you want to know who you are speaking with?
Yes.
I saw your Twitter. I saw your tweet on Twitter just now. That's the reason why you are a stupid man.
Ko za ka sa speaker nan?
You made a statement. We are coming for you. You are Islamic Christ, and we are coming for you and your family. You will pay with your head. You are going to pay with your life, you and your family. You will see. What is for So, yeah, over Adelu or have to you have not made is all you have not the statement.
It's not my business. Am I not a Nigerian?
Otherwise, what is coming for you and your family can't take it easy.
What are you trying to say?
We are coming for.
We are waiting you. Who are you? You can't do anything to us.
To, wannan yana ɗaya daga cikin sautukan da aka kira ta waya wa'innan mutanen.
Oh, you want to know who you are speaking with? Yes. I saw your Twitter. I saw your tweet on Twitter just now. That's the reason why you are a stupid man. You made a statement. We are coming for you. You are Islamic Christ and we are coming for you and your family. You will pay with your head. You are going to pay with your life. You and your family. You will see. You have not made is all you have not statement.
It's not my business. Am I not a Nigerian?
Otherwise, what is coming for you and your family can't take it easy.
What are you trying to say?
We are coming for.
We are waiting you. Who are you? You can't do anything to us.
A wannan yana ɗaya daga cikin muryakan da aka kira, don ba guda ɗaya ba ne, ba guda ɗaya ba ne, suna da yawa wanda aka kira. To, mun yi wannan karatu ne yanzu na biyu, saboda wannan jaridar ku gane cewa yadda kuke ɗaukan al'amarin ba haka abin yake a gurinsa ba, ta yadda har za mu fito mu faɗa ma al'umman mu ga abin da yake na daidai. Sannan su kuma dama suna wa mutane sharri, wai saboda sun samu wajen zama, wai har suna iya kiran wasu daga cikin waɗanda ake tare da su, suna tsammanin ni ne, wai suna min tahadidi, suna tsoratarwa, wai suna faɗa min cewa wai suna nan zuwa kaina. Ni ba zan ce ma kowa kada ya zo ma, shikenan. Kuma duk wanda ya san hanyar da nake bi ya tare ta, kar ya fasa tarewa. Duk kuma wanda zaka turo, ka daɗe baka turo ba. Wannan shine. Saboda haka wannan shine buɗaɗɗiyar wasiƙan mu na ɗaya zuwa ga jaridar Sahara Reporter. Duk wanda yake da wani abu a kanmu zai yi ya fasa yi, Allah ya tsine mai albarka. Wannan shine abin da muke faɗa. In kana da abin da za ka yi na ƙazafi, ko kana da abin da za ka yi na za ka turo wasu su kashe mu, duk wanda yake da matakin da zai ɗauka ya hana in ƙara kwana, kuma ya ƙara bari na kwana, Allah ya tsine mai albarka. Wannan shine saƙona zuwa gare ku. Sannan kamar yadda na nema na ce, wannan jaridar duk wani musulmi a arewa ya kamata ya san cewa wannan jaridar maƙiyarsa ce, kuma faɗa take da shi, kuma faɗa take da addinin shi. Kuma muna neman duk wanda ya ga wulƙitawarta, kamar yadda muka nema, kar ya batta ta wulƙita sai ya tsine mata albarka. Wannan shine. Saboda haka duk wanda yake da abin da zai gashi wa na saki, kuma na san saƙona zai je, kar ya bar ni in kwana yau. Wannan shine saƙo na farko. Wanda ya kalli ƙasar nan ya san cewa idan kana kallanta Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ana zaune ne kaman 'yan haya ne da masu gida. To mu a arewacin Najeriya haka muke, yadda ka san haya muke yi, 'yan kudanci su ne masu gidan. Shi yasa abin da ba a isa a yi a arewa a zauna lafiya ba, sai a yi a kudancin Najeriya ina a yi me a zauna lafiya. Wannan shine abin da muka faɗa, wasu ke so su juyar da magana cewa Idan kun hukunta wa'incan mutanen da matsala ta faru a Zaria, to duk wanda ya tayarwa da Najeriya irin wannan ƙayar bayan, ko a ina yake, ku hukunta shi dan Najeriya ta zauna lafiya. Abin da muka faɗa kenan. Wannan shine abin da ya kamata mutane su lura da shi. Yadda ka san kamar masu gida da 'yan haya, haka ake ciki a ƙasar nan. Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana magani. Sannan yana cikin matsalolinmu, kaga mutum da ƙuri'a ku kuka zaɓe shi ya tafi majalisa, alal aƙalli yana majalisar tarayya ko yana majalisar dattijai ko an ba shi matsayi na minista, amma sai kaga duk wanda zai ɗauko ya zagaye kansa da su, wa'annan ne arnan na kudu, dama na arewa ne da sauƙi. Kuma duk wanda ke yawo a Najeriya ya sani, in dai ka tsallaka kai nan, su babu ruwansu. In dai ɗan arewa ne kai, ba addinin Kirista kake ba, ko me kake, treating ɗaya suke maka, ba abin da ya dame su da wannan. Da haka mu namu in ya samu nasu ne, nasu in ya samu nasu ne. Kuma duk wani motsi da kai don ka taimaki al'ummanka ko addininka, tunda ka zagaye kanka da wa'annan kafiran, to haka kuma za su ɗauki rahoto su faɗa ma ƙungiyoyinsu ga halin da kake ciki. Ka ga mutum musulmi, sakatariyar shi kafara, wane ne nashi kafiri, wane ne nashi kafiri, kuma kafirin ba ma ɗan kudu ba, ba ma ɗan arewa ba, ɗan kudu. Haka ake. Sannan yana ciki shine wannan zanga-zangar da aka fara, duk wanda ya kalle ta, yadda muka hasaso zai faru, kuma abin da ya dinga faruwa kenan. Yanzu gashi nan ƙungiyoyi ne wajen guda 10 suke jagorantar ta, daga wanda kowace in ka san su dama, in ka kalli yanayin shigarsu, to ka san dama wakilai ne na kaza. Mu ba za mu hana wani mu ce kada ya je ya shiga zanga-zanga ba, kai kuma baka isa ka hana mu faɗa cewa a addinin mu ba daidai ba ne, baka isa ba. Saboda haka wanda yake bin addinin mu faɗa masa, kuma musamman in ya kalli aƙibar abin da zai biyo bayan an yi, dole mu faɗi wannan. Kuma sannan dan ku gane, ai da an fara ne da sunan me? Maganan SARS. Yanzu ba maganan SARS ake ba, magana ake ta cewa shugaban ƙasa ya sauka. Magana da ake kenan. Kuma yanzu kun ga wasu jihohin, ko ɗazu wanda suke bibiyan harkar social media, kun ga yadda aka daddatsa motar wani gwamna, yan zanga-zanga. Saboda haka ni ba wani abu da nake da shi na maslaha wanda ya wuce addinin nan da al'umman nan. Duk yadda gwamnati take da daɗi a gurina, in ma tana da shi, duk yadda gwamnati take da amfani a gurina a ƙasa, in ma tana da shi, ba ta kai amfanin wanda yake da mukami a cikinta ba. Akwai ministoci a gwamnatin nan. Ni minista ne? Gwamnati ta bani gida ne? Wace alfarma gwamnati take mun? Ba wata alfarma da gwamnati take mun ta yadda wai yau idan gwamnatin ta bare ni dama zai shafi wani abu na rayuwata. Babu shi. Me take bin? Babu. Amma waɗanda suke cikin gwamnatin, suke riƙe da ire-iren waɗannan makaman, su sun san cewa akwai alfarmar da gwamnatin take musu. In babu mukamin, babu alfarma. Shine. Sannan abu na gaba, yanzu ɗazun nan akwai wata baiwan Allah, musulunta ta yi, sunanta Zainab, da ta yake yan yankin ce, ta ce min wallahi in ta je suka ganta haka ake ce mata Boko Haram, saboda kawai ita musulma ce yanzu Boko Haram. Sannan jama'ar gari, musamman jama'ar gari na arewacin Najeriya, ku duba ku gani asalin abin fa da ya tayar da wannan matsalar. Waiwa mata ce ƙwaya ɗaya fa jami'an tsaro na SARS suka yi kuskure suka harbe ta, ta mutu. Tun da ake kashe mutane a arewacin Najeriya, kun taɓa jin 'yan kudancin nan sun haɗu bari su yi zanga-zanga dan ana kashe mutane a arewacin Najeriya su tausaya muku? Sai mutanenmu, saboda su wawaye ne, dabbobi ne, ba su san abin da suke ba. Saboda dabbancin ma, kai kana graduate, ka je jami'a, ka yi karatu, ɗalibi ne kai, ka gama digiri, Wani wanda aka sa shi karatu ya kasa ƙarasawa, ya je ya shiga harkar ƙwaya da shan jini da yahoo da waye, yana iya fitowa saboda rashin mutunci tsirara. Wai sai ka zo wai wannan mutumin shi zai shiga gaba ya jagorance kai, kai kana bai da shi a baya. Wannan wace irin lalacewa ce? Wace irin lalacewa ce wannan? Wani irin ci baya ne? To inda a ce zaman ƙasa ɗaya ake, al'umma ɗaya, tintini ya kamata a ce zubar da jinin mutane da ake a Najeriya yau, inda cewa suka yi za su yi zanga-zanga domin abin da ake na zubar da jinin mutane a arewa, suna tausaya wa mutanen arewa, ya kamata a tsayar da jinin nan. Kun san cewa akwai nuna ƙauna, amma dan ana kashe su, ana kashe ku, su ina su yanzu? Da mawaƙa da waye da waye duk sun taru can, an je ana ta abin da za a yi. Da haka muna kiran mutanenmu su yi hankali. Sannan magana ta gaba, zan kira zuwa ga shugabanni ɓangare guda biyu. Na farko, malaman addini. Kamar yadda na faɗa, ina ƙara maimaita, malamai ya kamata su dinga jin tsoron Allah, su duba girman Allah. Idan matsala ta taso wacce take da alaƙa da al'ummarsu da ƙasarsu, babu maslaha kowa ya ja bakinsa ya shiru. Na ji ɗaiɗaikun malamai irin su Dr. Bashir Umar Ali, irin su Malam Albanin Gombe, irin su Malam Ali Ibrahim da ke Kaduna yanzu yana Abuja, irin su Malam Asadul Islam sun yi magana akan wannan matsala. Amma da yawa daga cikin malamai sun ja baki. Abin da ya kamata su faɗa na su an karar da al'umman musu hatsarin abin da ke tasowa, wannan amana ne a kansu, Allah kuma zai tambaye su. Sannan abu na gaba, wannan karantarwar da muke yanzu, kowane mutum ya sani, ba wannan gwamnati ba, dan ni ba wanda ya zaɓe ni. Wannan karatun da kaga ina yi, Allah ne ya zaɓe ni cin yi shi. Kuma ba ni da tenure, kuma ba ni da albashi, ba ni da fansho, babu gratuity. A burbushin Rabbul Izzatu wal Jabaruti, a ma'aikatarsa nake aiki. Don haka kafin wannan gwamnatin mun sha faɗa, kowa ya san matsayinmu wajen yi wa shugabanni biyayya da girmama su da mutunta su. Kowa ya san wannan. Wanda suke kan mulki yanzu yana cikin a sanda muke faɗa cewa yin zanga-zanga ga wasu ba shi da kyau, ba za su gane karatun ba. Amma yanzu da suke kan gwamnati, ai za su gane karatun ko? Tunda wasu wanda suke kan mulki a yanzu, ai a baya da kansu suka jagoranci mu wasu zanga-zanga lokacin da suke kan mulki. To ya kamata ku sani, waɗanda suke shirin neman mulki su kuma shekara 2023, wallahi idan ka kwashi kafar wani kana ganin ba za ka iya kai ga mulki ba sai ka kwashi kafar shi, to kai ma haka nan gaba wani zai zo sai ya kwashi kafar ka zai samu mulki. Kuma daga ƙarshe ku jama'ar gari, duk masifar da bala'in wannan yana can, in ya bugo ta nan ku zai samu, wannan yana nan ma in ya bugo ta nan ku zai samu. Duk masifar akan ku za ta ƙare, masifar akan mu za ta ƙare. Da haka ina kira zuwa ga ya kamata wanda suke kan shugabanci, duk da an samu kurakurai, sun yi zanga-zanga ga wasu a lokacin da bai kamata su yi musu zanga-zanga ba, to wanda za su nemi mulki ya kamata su duba girman Allah. Idan kuka kwashi kafar wasu saboda matsalar mulki, to nan gaba kuma haka za ku a kwashi kafar ku, kuma daga ƙarshe bala'in za ku ga kan talaka zai ƙare. Wannan shine kiran da muke da shi. Da haka insha Allahu wannan shine saƙonmu zuwa ga jama'ar gari, zuwa ga malaman addini, zuwa ga shugabanni wanda suke tunanin za su nemi mulki, sannan zuwa ga duk wani gidan jarida da kuma duk wani mugun mutum da yake ganin ya shirya wani abu da zai iya ma addini ko masu addini. Iya abin da za ka iya daga kai ƙazafi, in ka kasa sai ka ce bari kai kisa. Duk abin da za ka yi kama kara, shikenan. Kuma duk wani wanda yake da mugun shiri a kanmu, ba wanda za mu roƙe shi mu ce masa dan Allah kada ya fasa, ya ci gaba da shirin, ba wanda za mu roƙe shi. Saboda haka wannan shine saƙon. Za mu buɗe layuka, mutane za su ci gaba da kira. Insha Allahu za mu saurari kiran mutane. Layin farko.
Da za a fara kira shine 0 0 ko 0 0 37 0 0 37 83 sai 94 sai 50, ma'ana 080378394 sai 50. Wannan shine namban waya ta farko da za a fara kira. Akwai namban waya ta ainihin wato biyu, wannan mun ajiye shi ta dangane da mutanen da ke ƙasashen waje ne, musamman ta abin da ya shafi WhatsApp insha Allahu. Ba fara abin nan ba. To sannan akwai 080 shi ma. Akwai 080 080309752 sai 92, ma'ana 0 030 97 5292. Waɗannan su ne lambobin da za a kira insha Allahu. Idan mutane suna da ƙarin bayani da za su yi ko taudihi insha Allahu, sai mu ji mai mutane za su ce kuma menene ra'ayin mutane. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ina kira daga Warri ne.
Daga?
Warri, Delta State.
To malam, muna jin ka.
Ina godiya kuma ina jin daɗin wa'azin malam, Allah ya share su lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya kare shi. Na gode sosai.
To shikenan.
Yanzu haka ma ina kallon sa, ina jin daɗin wa'azi wallahi, ina bibiya.
To muna godiya ɗan uwa.
To Allah ya saka. Sunana Tahir Sale ne.
To Malam Tahir ko?
Eh, daga Maiduguri.
To Malam Tahir, muna godiya.
Ina Delta State.
To shikenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, mai magana?
Salisu daga Lagos.
To malam, muna jin ka.
Malam, muna yi maka addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka.
Amin.
Allah ya raba mu da sharrin wa'annan shegiyar jarida, Allah ya tsine mata albarka.
Amin, amin, amin.
Mun gode malam, Allah ya tsare ka malam, Allah ya maka albarka malam, an gode.
To muna godiya ɗan uwa, Allah ya saka da alheri.
Na gode malam.
To muna godiya. Na'am, wa ke magana? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna jin ka malam. Assalamu alaikum.
Na'am. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam, muna jin ka malam.
Suna na Awal Shu'aibu Sayyidi.
To Malam Awal Shu'aibu Sayyidi, muna jin ka.
Daga jihar Kano. Malam, muna jin daɗin wannan program da kake yi.
To Malam Muhammad Awal Sayyidi, muna jin ka.
To Allah ya ƙara wa malam lafiya da ƙarfin imani.
To amin, amin, amin.
Sannan kuma wannan makiya addini, Allah ka hargutsa su.
Amin, amin, amin ɗan uwa. Duk wanda ke shirya ma addini wani abu, Allah ka mayar da shi kansa.
Yawwa, Allah ya hargutsa wannan jarida take.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mai magana?
Wa alaikum rahmatullah.
Mai magana?
Baba Gana Muhammad daga Maiduguri.
To Malam Baba Gana, muna jin ka.
Da fatan an yi lafiya, alhamdulillah. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirin, alhamdulillah wallahi.
To Malam Baba Gana, ya Maiduguri?
Alhamdulillah wallahi, lafiya kalau wallahi.
To muna jin ka Malam Baba Gana.
Wallahi ba abin da ni dai zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ikon aiwatarwa irin wanda ya wuce wannan, Allah ya ba da iko.
To amin Malam Baba Gana.
Wallahi muna jin daɗi shi, kuma ina following naku duk karatuttukan da ake yi nan, duk ina following. Gaskiya ba abin da zan iya cewa sai Allah ya saka da alkhairi.
To amin, Malam Baba Gana.
To masha Allah.
To muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Abdurrahman ne ke kira daga Adamawa State.
To malam, na'am, Malam Abraman ko?
Eh, Malam Abdurrahman Ibrahim.
To Malam Abraman, muna jin ka.
Dan ka da malam, kai gaskiya maganan da kake faɗa kana haka ne, don saboda yanzu idan ka duba abin da muke yi, kamar yadda ka faɗa, gaskiya muna goyon bayan ka 100% kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kiyaye ka.
To amin.
Kana ga kamar gashi abubuwa da ke faruwa ko da yankunan mun nan kamar Adamawa. Ka san muna cikin yankuna da suke har yanzu ba zaman lafiya. Da abin da ya shafi misali kamar irin su Boko Haram, ɗauke mutane da wasu abubuwa. To amma duk dai matsala ba a dube shi ba, an yi zanga-zanga saboda shi ba, sai dai wani abun da bai shafe mu ba. Abun da dai da ka sani dai kawai ruguza arewa ce.
Na gane.
Gaskiya ruguza arewa ce. Wannan abu ba ta da amfani. Ko yau ma suka je suka datse hanya, wata hanya tsakanin Taraba da Yola.
Yau ma ko?
Kaga yau ma.
To wannan ba rikici ba ne tsakanin 'yan sanda da mutanen gari?
Ba rikici ba ne.
A na ji kamar an ce wani dan ko ban ko ba wani ne daban. To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Sunana Muhammad Jamil.
Muhammad Jamil.
Eh, daga Kano.
Daga Kano.
Na'am.
Na muna jin ka.
Yawa, sarfukan dawo, Allah ya saka da alheri.
Amin, Malam Muhammad Jamil.
Kuma Allah ya ƙara kare ku da mu gaba ɗaya daga sharrin dukkanin wani mai nufin addinin musulunci da musulmi.
Amin.
Kuma kamar yadda kai bayani malam, wato wani lokacin abin yana ba ni takaici. Yanda zai zamanto shugabanninmu a ce har yanzu ba a fahimci wannan wato munafurci da ake shirya mana ba. Ka duba yanzu misali a ce wannan al'amari ya zo ya zama escalated, ya zama duk already daman ka duba mu muna cikin matsala. Kaga akwai ɗan fashi, akwai masu kashe mu haka kurin, akwai masu sace al'umma gaba ɗaya. Yanzu a ce waɗannan ɗan iska ɗan tasha a ce sun zo sun ƙwace gwamnatin, to mu yanzu ta yaya za mu abin nan? Ba a tunani kwata-kwata, malamai ba sa magana kamar da ka faɗa. Malam, a ci gaba da nasiha, wallahi ku ji tsoron Allah. Kamar da ka faɗa akwai haƙƙi a kan ku, sai dai alhamdulillah Allah ya sa ka bugar. Allah ya sa sauran malamai su ma Allah ya ba su ikon su gane.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Abin da ya sa na yi maganan malamai ɗazu ko, inda a ce duk malamai sun tashi sun yi magana, da ba yadda za a yi ni in zama target gare su, su aiko min sako ce suna zuwa kaina. Kasancewar ni kaɗai na yi maganan shi yasa ya zama ni ne suke ganin zan kawo musu matsalar da ya kamata in zama target ɗinsu. Da haka irin wannan matsalar idan ta taso, wanda ya kamata kowane malami ya kamata a ji muryarsa. In wani yana tunanin bari ya je ya kashe wani, to sai ya ga ai adadin mutanen da zai ce zai kashe kan matsalar ba za su kirgu ba. Amma matsalar da ya kamata al'umma malaman ta su tashi su yi magana, sai aka bar wasu tsiraru. Yanzu akwai wanda ma suke ganin cewa a'a, mu ɗin nan fitinannu ne, mu kanmu ba ma son zaman lafiya ne, shi yasa ma duk matsala in ta taso sai mun yi magana. Ina ruwanmu? A ya kamata mu ja bakinmu mai shiru ne. Wannan shi ita ce matsalar da muke fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Sannan Baba Gana da ya bugo daga Maiduguri, Baba Gana, ku ci gaba da wa gwamnan ku addu'a. Kamar yadda Dr. Abdallah Gadon Kai ya faɗa, ya ce a tarihin Najeriya ba a taɓa sanin wani jajirtaccen shugaba a matsayin gwamna da aka taɓa yi ba kamar shi. Kuma ya fahimci maslaha kawai shine ya mayar da al'umma garuruwansu. Da haka wannan gwamna yana ƙoƙari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shige masa gaba. Zuciyarsa na abin da ke damun al'umma Ya dame shi, muna roƙon Allah ya ɗauke masa damuwarsa ta duniya da lahira. Abin da zai zama masa matsala, wanda duk suke so su ga bayan shi, Allah ya ga bayan su wajen kai ƙarshen su kafin su su ga bayan shi. Wanda suke da hannu cikin jefa al'umma cikin bala'in nan, Allah ka nuna masa sakamakon su tun daga duniya kafin su tafi lahira. Saboda haka wannan gwamna muna masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi, Allah ya taimake shi. Kuma muna kira zuwa ga jama'ar Maiduguri ga baki ɗayanta, mazansu da matansu da yara da ƙanana, su ci gaba da yin addu'a gare shi, addu'a ta tsakani da Allah, ba addu'a irin ta 'yan siyasa ba, domin irin waɗannan shugabanni jajirtattu a yankunan mu su aka rasa, shi yasa abin da ke faruwa na matsaloli yake faruwa. Allah ya sa mu dace, muna godiya. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana? To Malam Usman, muna jin ka.
Dama batun wannan bayani da ake yi.
Eh.
Yawwa, kana ji malam?
Eh, muna ji.
Yawwa, ni dama wannan abun tun farko wanda kai magana yana ta damu. To ni dama mutum ne mai harka da Facebook da WhatsApp haka. Ina ta posting wa'azin da kai da wanda mana Alƙasim kai. Domin wasu ma daga cikin abokaina suna wanka na wuri ma kafir kafir.
Akan me to?
Saboda ni ina against wannan abu. Kuma daga nan ka san yawanci yaran mu nan gurin duk suna ta reposting mun ta cikin north ɗin wane ne
Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu. Akwai ɗaya namban da mutane za su ci gaba da kira ta WhatsApp, shine wanda muka faɗa ainihin wato, muna ji.
Yawa malam, insha Allah malam, muna so Allah ya ƙara kare.
To amin ɗan uwa, muna godiya, Allah ya saka da alheri. To muna godiya. Namban da za a kira mu ta WhatsApp 080 ne 3097 52 sai a 52 sai 92. Wannan shine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Anan kana magana da Abdullahi Idris daga ƙasar Faransa.
Wane ne?
Abdullahi Idris daga ƙasar Faransa.
To amma Abdullahi, muna jin ka.
Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi wajen ƙoƙari da kuke, mu ma'abotan bibiyar abin nan ɗinku ne.
Na'am.
Tunatarwa da ake yi.
Na'am.
Gaskiya wannan jarida tabbas mu ma kullum abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya kenan game da abin nan har-hare da suke kai mana ta harkar abin nan jaridar su. Kusan in ce wannan jarida an kirkire ta ne ma domin kiyayya ga mutanenmu na arewa. Dan na karanta abin nan nasu da suka yi, labarin da suka yi a kanka. To gaskiya dole sai mun tashi mun tsaya, mutanenmu sai an haɗa kai.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya dan uwan, Allah saka da alheri, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana? To na Malam Faruku, muna jin ka. Na'am Faruku, muna ji Malam Faruku. To amin Malam Faruku, Allah ya saka da alheri. Amin, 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 amin. Assalamu alaikum. To wayannan suna daga cikin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Akramakallahu, Suleiman Jafar.
To Malam Suleiman Jafar, muna jin ka.
Ina kira daga Abuja.
To na Malam Suleiman.
Na malam, wannan abin kamar yadda ka faɗa a bayananka na baya, gaskiya akwai kusan abu da manufar shi kamar karatunka na baya na yanzu na ji ka ƙara farko, akwai manufa sosai a kai.
Akwai.
Dan Akwai manufa na yin wannan zanga-zangan da ake ƙwarai da gaske. Dan ba a yi minti 10 ba ina kan sauraron wannan abu, na ji wasu suna hira suna faɗi cewa za ka je protest gobe, za ka je zanga-zanga gobe, 20,000 20,000 ake biya.
20,000?
Suna da sponsors, suna da wanda suke ɗaukan nauyin su su je su wannan abun, dan fashe-fashen glass ɗin da aka yi da kaza kaza. Wasu ma zuwa ake a ɗauke su, ba su san ma ina za su je ba saboda shaye-shaye misali da suke yi, sai a zo a ɗauke su. Ni yanzu yana garin Abuja ne, ina ganin yanayin abubuwan yadda suke tafiya. Yanzu ko minti 10 ba a yi ba na ji wasu suna labari zo su tafi zanga-zanga, naira 20,000 20,000 ake ba da.
Mu gwamnati ba mu da buƙatar mu sake kira gare ta, don ita tuntuna mun riga mun faɗa abin da ya kamata ta yi. In ta ga dama ta bar su, wannan matsalar ta ce. Bahaushe ya ce kowa lafiya ta yi daɗi baran mai ita ne, ko kuwa? Yanzu gwamnatin nan ba tana da ministan yaɗa labarai ba? Ni minista ne? Di yadda gwamnati take da daɗi a wajena, ta kai ministan yaɗa labarai? A to, ba su ya kamata ba, tana da ministan sadarwa ba? Di yadda gwamnati take da daɗi, ta kai ministan sadarwa? Ni me nawa a ciki? Kawai mu muna kallon maslahar addini ne da maslahar 'yan ƙasa. Saboda haka ni yanzu a nan wajen ba wani kira da gwamnati zan yi wai a wajen ta in ce ta yi kaza ko kar ta. A'a, in ta ga dama ta bar su wannan.
Mu ne dai muke da wannan matsala.
Ya, in gwamnati ta ga dama ta bar su, wannan matsalar ta ce. Amma mun faɗa abin da Allah ya ɗora mana mu faɗa, kuma mun sauke nauyi. Amma yadda ka faɗa cewa abin akwai manufa, akwai. Ka kalli irin abincin da ake kaiwa wajen zanga-zangan nan da ruwan gora, ka san cewa dole akwai wanda ke biye da abin ai. Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara kare mana ku, Allah ya ƙara kare mana ku.
Amin, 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 amin. Dan uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na mai magana?
Suna Muhammad Gali.
Na Malam Muhammad Gali, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Na muna ji. Malam Muhammad Gali, muna jin ka. To, Malam Muhammad Gali, kana saurara ne ta can shi yasa. Assalamu alaikum.
Hello. Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Sunana Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto.
To, Malam Aliyu, muna jin ka. Na'am, ya Sokoto?
Sokoto alhamdulillah, malam.
Ya aka yi? To, Malam Aliyu shi ma layin nasa akwai matsala. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me ke ake magana?
Ni ne Salihu nake magana daga Lagos.
To, Malam Salihu, muna jin ka, ya Lagos?
Lafiya lau, malam.
Na'am.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri, malam, Allah ya kare mana ku.
Amin, amin, amin.
Eh, to malam, ne abin da muke hangowa a bakin ya fahimta na da arewa da mutanen arewa. Babban abin gaskiya babu kishin kai.
Babu.
Babban abin kuma inda a ce akwai kishin kai. Ai akwai wanda in ya hango wani naka da in an ce ma ya faɗo maka ba zai faɗo maka ba.
Gaskiya ne.
Amma in ya san naka ya lalace, naka ɗin na tare da shi, sannan kuma duk abin da ya yi naka ɗin ba abin da tun da ya san dama bai da kishin ka. Shi yasa yake yin abin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
Wani abin da zai baka mamaki, malam, yanzu a cikin ba muna kudu ne, amma akwai hanyoyi manya-manyan ka gansu, hanya na gani na faɗi, wanda a arewa wallahi ba ko ina zaka je ka samu irin wannan hanyoyin ba. Wanda kuma ɗan arewa ne wanda ake cewa duk Najeriya ana ga koko da Afirka ba mai kuɗi, kuma shi ke musu hanya wannan hanya. Kuma wannan hanyoyin da ake yi, ka duba tun daga wani waje, tun daga can wajen Sanakoda ne ya sako har wajen Alaba, ya zo mai ke zo Oshodi, abu da duk irin wannan hanyoyin manya-manya, kuma a'a hanya ce ta fedara. Duk irin abubuwa na ci gaba ba sa yi a arewan, sai dai su samu
Dukiya sakamakon yawa na amfani da yawan mu su kwasa su bar wajen da shi. Amma in dai matsalar mu ne na wata ya kawo su ga wai muna mutuwa, muna damuwar, wallahi wannan kwata-kwata ba shine a gaban su ba. Da a ce su manyan suna kulawa da mu da ci gaban mu da jin daɗin rayuwar mu na yankin mu, ko da ba su ba mu aiki ba, hakan zai sa waɗanda su cewa eh, suna da kishin mu. Kuma yadda ka faɗa ɗin nan, malaka ya ganin cewa ga wani babba, amma duk wasu mutane ne suke kewaye da shi na daban. Wallahi ko a nan haka muke gani, ofis, duk ofisin da muka shiga za mu ga za a ce babban ke wajen ma dan arewa ne, amma mu ba za mu taɓa ganin shi ba. Kuma kai a haka ɗin sai dai ka zauna kai ta leburanci a hannunsu.
A haka.
Wallahi zai ka zauna kai ta leburanci a hannunsu, amma su asalin babban da ke wanda kila ma dan arewa ne, amma kai baka isa ma ka gan shi ba. Ko ya ganka ka gan shi, ko kallo ma kai baka ishe shi ba. Shi yana ganin a yanzu kai in ma ka san shi ya fanka ka ga mishi matsala. To duk irin ne abu da na fahimta, akwai rashin kishi da rashin kuma plan a makoman yanki wanda ya jirgi da yawa a cikin arewa nan namu, wanda abubuwan sai a hankula. Yau da safen da kaga wancan lokacin da aka ce an kama 'yan Chibok Girls, an ta yin wannan zanga-zanga, an ta yi a ko'ina, har ƙasashen waje sai da suka ɗauka suna cewa "Bring back our girls." Amma kuma da aka zo aka kama na Dapchi ɗin nan, babu wani sakamako wanda ya zanga-zanga, yadda ka san waɗancan dabbobi aka kama waɗanda aka kama mutane. To duk haka ake nuna irin wannan bambanci. Su kuma manyan kowanne wasu a cikinsu damuwanmu ba damuwansu ba ne, wasu kuma a'a, wasu suna tsoron su fito su yi maganan abin da ke damun yankin su, wai kada a jefe su da wata mugun magana ko wata mugun manufa saboda matsayin da suke da shi.
Ko suna tunanin za su nemi matsayi nan gaba.
Kwarai.
Kar a zarge su cewa sun cika kishin addinin su ko kishin yankin su.
Wannan shine fi malam, ƙwarai, wannan shi ke damu, ko sun cika kishin yankin damu. Sakamakon yanzu duk ba wani abu ya kawo da zanga-zanga ba. Mu a yanda muke zato, mu da muke zaune a nan Lagos, abin da muke zato, muna zaton wancan faɗin siyasa da aka yi na Edo State, to an rusa wani ne ba ƙaramin wanda an rusa shi ne. To wannan rusa shi da aka yi, duk ana tunanin da hannun shi a ciki, sai dai ya ki fitowa ya nuna, amma yaran shi wanda suke kan gwamnoni, ministoci, a zuba cikin wannan zanga-zangan da ake a Lagos, har da sanatoci a ciki fa.
Har da sanatoci.
Har da sanatoci, ga sanata mun sanata wajen guda da yan reps guda biyu, har da wani sanata guda suna cikin masu zanga-zanga ana tafiya da su. Sai ka ga a ga ɗan yawo, ka ga babu wani wanda za ka iya zama reasonable wanda ake tunanin cewa za ka zauna ka yi magana na fahimta na addini ko na ilimi na zamani na ci gaba. Za ka ga su na ƴan shan jini ne, ƴan yawo ne, duk ga su su ne a gaba. Mai abinci za a ɗauki miliyan 1 a bata a cikin je kawai ta ɗebo abinci ya saka tana kawo a wajen zanga-zanga kawai. Kai da gani ka san cewa in dai waɗannan su ne za su yi amfani a nan gaban rayuwar mutane, to nan gaban rayuwa ko tana cikin haɗari.
Ƙwarai kuwa.
So amma kwata-kwata mutanen mu ba sa iya fahimta, ba sa iya ganewa. Ina ce masa, na ce ma wani, nace mu wannan matsalar da ake taɗin matsalar SARS ɗin nan. Nace mu ba arewa, inda a ce wannan SARS ɗin matsalan ta shine yake faruwa arewa, to da ma a ce ma ba mu da matsala. In dai wannan matsalan SARS shine matsalan da muke da shi kawai a arewa, to mu kama arewa ma sai mu ce ma ba mu da matsala.
Gaskiya ne.
Saboda matsaloli kan nan ne gidan matsala a Najeriya, kan nan ne gidan matsala, don nan ne kamar talabijin sunan ɗan kallo ne kawai, nan ne kamar talabijin da ake shirye-shiryen matsala.
Wallahi gaskiya ne.
To ina yi zanga-zanga ga inda ya kamata a yi zanga-zanga, duk da sai wasu ka ce wa a ai tun da waɗannan sun soma na arewa masu soma, na ce ai wannan ba mafita ba ne, da can ba ku soma ba sai waɗannan suka soma, saboda ku ba ku da direction, su za su ba ku direction.
Mun da an ce gobe ma wai za su fito a nan arewacin Najeriya, za su yi zanga-zanga akan harkar wai rashin tsaron nan. To inda za su ji shawara da za mu ba su, mu ce ko da ya kamata su yi, to kasi a yannan yanayin a yanzu. Amma mu dama kamar yadda muka faɗa, haƙƙinmu ne mu faɗa, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama kai ya yadda, shikenan kawai. Wa ma alal rasul illa al balagul mubin. Mu mun faɗa da haka, ko wani abu ya faru yanzu a ƙasan nan, abin da muka hasaso, ba wanda zai ce mun ha'ince shi, mun ci amanarsa.
Mun fito mun faɗa wa mutane gaskiya, mun hasa su matsala za ta iya faruwa kafin ta faru. Don haka Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ya sa mu dace. Amin, amin. A to muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Aliyu.
Ya malam, na'am.
Ɗazu kiranka ya yanki na, muna jin ka.
To farko ne muna addu'a kamar kullum.
Na'am.
Sai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mu wannan tafiya. Allah kuma ya dawamar da wannan ƙoƙari da ake yi na ƙoƙarin wayar da kan al'umma tun daga abin da ya shafi harka ta addini da kuma yanayin gudanar da rayuwa. Wannan jarida da kuma 'yan kazagenta masu ganin ko ta halin ƙaƙa dole sai sun yaƙi duk wani musulmi wanda adda aƙida, wanda adda manufa, wanda ya san ina ya fito kuma ina zai na. Domin gaskiyar magana, a aje maganar son zuciya ko kuma dibin wani nauni, gaskiya ina ganin ni a fahimta ta kusan duk wani jagora na ƙungiyoyi na addinin musulunci da bai hito bayan mara ma wannan kiran da aka yi tun kusan sati ɗaya aƙalla, ya zuke yana ganin cewa ko don abin da ya samu na abin duniya, ko kuma don yana ganin wane ya fara kiran ni ba zan mara mai baya ba, saboda kada in na yi a ce na yadda da shi ya fara ni na biyo baya ne. Wanda wannan hasada ta daɗe cikin zukatan maluma, ko mun ki ko mun so tana addaban mu. Wala malam, abin da ya biyo bayan ya kuwa da ka yi shi ya sa na tuna da jawabin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi lokacin da aka kai musu hari a masallacin Idi. A cikin jawabin ya faɗi ya ce, ya yi rantsuwa ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa ya san munafiki uku musulmai waɗanda suka goyi bayan a zo a kashe su. Na rantse da Allah malam, in dai ba don bida abin duniya ba ko munafita juna, ban san wani dalili ba da ƙungiyoyin addini za su zauna. An yi lokacin da kamin zaɓen Buhari na farko 2015, musulmin da ka jam'iyyar PDP yana iya ƙaurace ma masallaci ba zuwa sallah saboda ni idan ya tunkaro inda an san PDP na, to da gangan za a yi wa'azi a kira shi kafiri. Amma yau da haka 'yan arewa suka dunkule sun kai zaɓe saboda darajar addini, suka zaɓi gwamnati shugaba Muhammadu Buhari ta ci zaɓe. Aka waye gari aka ƙara tenuwa farko, aka zo tenuwa ta biyu, aka ƙirƙiro da wata matsala kuma don lalata ma wani suna don a ci gaba da tallata shugaba Muhammadu Buhari. Talakawan arewa musulmi suka sake karɓar Muhammadu Buhari, suka sake jawa mai ƙuri'a. Malaman da sun kai wannan wa'azi su sani cewa billahi allazi la ilaha illa huwa babu wanda muka bi bashi a Najeriya in ba su ba. Saboda yadda suka yi shiru alama ta cewa sun gamsu da yadda aka mulkan mutane, kuma duk azabar da za a ba mutane daidai ake, don har yau waɗanda sun kai suna wurin wannan wa'azin mun san su, talaka Najeriya sun san su, ban mu taɓa jin murya ko guda daga cikin su ba ya tunkari gwamnati akan yanayin da ake mulki al'umma. To kuma an zo akan matsala ta cewa ƙasa za ta wargaje, wanda ke tunanin cewa wai wadda zanga-zanga 'yan saksa in ma mina hici tare da ya san gaskiya amma ya munafinci juna don kada ya fito a yi da shi, ko kuma tsoron kisa. To mai tsoron kisa a Najeriya ya yi ga banza, don ɗan Najeriya bai ma dace bai tsoron kisa, don in akwai inda aka tallan mutuwa ana saye Najeriya na. Yau Najeriya ina na hanya a titi, ajali na hatsari, ajali na tsarin ga mai a ce ya fashe ya kashe mutum 100, an tadda bom ya kashe mutane, an yi kaza mutane sun mutu, an cimma mutane a ƙauyen da ba ruwa ba wuta ba wanka ba komi ba titi, a zo a kashe mutum daga shi sai fara akuya ɗaya. To irin wannan ƙasa har wani zai ce wai yana kashe mutum saboda ya faɗi gaskiya, har wani ya ji tsoron ya shigo ya mara a tare da shi. Saboda haka su sani cewa ko a mara matafiyan nan sai kuwa cewa ana ƙwaruwar mu musamman 'yan arewa, musamman musulmai, ko kuma su zauna su ci gaba da ganin cewa wai sun ja baya, to abin da suka wa gudu zai zo. Don yau EndSARS idan mutum ya duba zai ga wurin zanga-zanga, kai da ganin wani maraki da aka gasa a nan ka san ya ɗara ₦250,000 ko 500,000, amma haka za a rataye shi a gasa A ci abinci nan. Na ga bidiyo wani yana alfahari, ya ce shi kullum zai zo zanga-zanga, da Turanci yana magana. Ya ce domin ya ci abinci, ya ci kaza, ya sha giya, ya ƙoshi. Ya ce saboda haka kullum zai fito. Mu ba mu da hankali ne? Maluman mu suka ɗauki mutane? Ta ya za a yi da kishin addini, musamman a ce Ahlus Sunna, a yi kira kamin ranar Juma'a, malam, al'umma na ƙasa su yi kira ga maluma cewa a sa wannan ya zama huɗuba. Amma a zo a juya lamari, sai ka zo masallacin ka tarar da limami yana huɗuba akan sadaka. Ana magana ƙasa za ta wace, kana magana sadaka. Wa zai baka sadaka? Yaƙi ya zo. Saboda haka mutane su sani cewa mutane na da hankali yanzu. Maluma, 2023 na zuwa. Ba wani malami da bai zo yanzu ya muna bayani ba akan yanayin da ƙasa yake. A 2023 ya zo ya ce muna wai gashi ya zo tallan wani ɗan takara. Kowa ya waye kuma kowa ya gane, kowa an yi walƙiya. Idan dai maslahar mu da maslahar al'umma ku ba ta gaban ku, su maluman da ba su magana, to mu kuma ba yadda za a yi ku zo ku tallata ɗan takara mu zo mu ji mai ƙuri'a, don ba dabbobi muke, mun gano abin da ake ciki. Kai da ka yi da ire-irenka da kalli ka da ma waɗanda adda ƙudurin yi nan gaba, muna addu'a Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Waɗanda kuma suka ga cewa su zuke ko don tunanin wani abu na hannu da ke shigo su ta wata hanya, ta wasu mutane waɗanda suka ganin cewa suna goyon bayan wannan tafiyar ta zanga-zanga ko don burin siyasa ko wani abu, su sani cewa doki ɗaya ɗaya in ji bai lace aka ce ko buzu yake ba ta barin nawa. Saboda haka da sannu ba ma fata, kuma muna da yaƙini da yarda Allah, Allah zai kare ka.
A ƙwarai.
Amma mai jin tsoron mutuwa yana tunanin cewa idan ya faɗi gaskiya zai mutu. Wallahi malam, galibi iri ne sai dai da safe a ba da labari an cin mai a gadon mata ce an yanke shi, in dai ƙasar nan ta ce wata haka. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaka, Allah ya kare mu da kai da ire-irenka. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Aliyu, muna godiya ƙwaran gasken gaske a wannan bayanai da Malam Aliyu. Ba wani ta'aliki da za mu yi akan. Wa alaikum assalam, mai magana?
Muhammad Gali ne ya sake dawowa malam, da zuwa ana jin ka sosai.
To Malam Muhammad Gali, muna jin ka yanzu sosai.
To da farko dai ina malam fata alheri.
To muna ansa, Malam Muhammad Gali.
Wato malam, abin da yake bani mamaki da matasa na arewacin Najeriya shine wai tun farko mu ba mu san da matsalan ba ne sai saboda wasu wawaye sun fara, sannan lokacin mu ne, sannan lokacin muka tuna da namu matsalan.
Na'am.
Wannan abin yana matuƙar bani mamaki. Ai ya kamata a ce mu mun riga ta fara ko kuma mu mun yi nisa akan wannan, in har da gaske ne abin yana damun mu. Amma ba mu fara ba sai saboda su sun fara, sannan lokacin mu muka tuna cewa wai a ma muna ma da wannan matsalan. Ya kamata ina kira ga matasa yan uwana su yi tunani akan wannan abin. Wannan abin ba haka kawai ba ne aka shirya shi.
To yanzu gashi nan kana jin an ce
muna ƙara la'antanta duk lokacin da magana sai mun la'ance ta bi izinin Allah ta'ala.
In Mun gode.
Na gode sosai malam.
Ba kana jin yanzu ana cewa wai ana gasa dan maraki, faja abi ijilin hanis. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Magana Sabiu Yawo Balarabe.
To na muna jin kamalan Sabiu.
Na'am, na ce abin da zan iya cewa a game da wannan abu. Tabbas ina tunanin cewa wannan abu akwai wani shiryayya ko in ce wata maƙarƙashiya ce da ake shiryawa. Domin mu yanzu nan mazauna ne, muna zaune a Adbara Estate nan jikin Badagry. Mafi akasarin jama'a wanda za ka ga suka fito suna zanga-zanga nan suka ɗan tar wannan Badagry Express Road ɗin. Za a ga cewa ne matasa ne marasa tarbiyya waɗanda duk mutane sun riga sun sani cewa wasu mafi akasarin su 'yan yahu ne. Idan aka ce maka menene sana'ansu guda ɗaya, babu. To duka sun zo suna wannan ikirari cewa suna zanga-zanga ne ga dalilin da sa suke. Gwamnati ta nema ta amsa abin da suke zanga-zanga a kai. To kuma still suka ci gaba da yi. To ga cewa wannan yana nuna cewa akwai wani abu wanda suke neman su shirya wa Najeriya. A nan wannan shine cewa kamar yadda malamai irin ku, Allah ya saka muku da alkhairi, kuka tashi kuna faɗakar da al'umma.
To a nan ina mai ba da sauran malamai shawara cewa ya kamata su dage su ke nuna wa jama'a illolin abin da ke iya faru, ko in ce wanda zai iya faruwa nan gaba. Saboda ita rayuwar nan dolen dole sai malamai daman sun shiga gaba domin faɗakar da al'umma.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
To muna godiya dan uwa, Allah saka da alheri.
Ayi, masha Allah.
To ina ganin ba za mu ɗauki kira da yawa ba nan gaba, la'akari da shirin ya damfari a awa 1 har da minti da rabi da minti 9 da za mu yi ƙoƙari mutane su yi haƙuri. Saƙonmu da muke faɗa, ni dama ɗana ce yanzu ba wani kira da zan ƙara yi ga gwamnati wai ga abin da za ta yi. A'a, mu muna kallon abu a mahanga ta addini ne, ba sai matsala ta zo ta faru ba wani zai na cewa a'a, ai laifin ɗaliban karatu ne ko laifin malamai ne. A'a, ko gwamnati ta zo ta jibga laifin a kanmu. Mun faɗa, Allah ya zama shaida, jama'a su zama shaida, mala'iku su zama shaida, wannan abin yana sajjale. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malam, barka da warhaka.
Mai magana?
Mai magana Suleiman daga nan.
Na muna jin kamalan Suleiman.
Ina fata Allah ya Kuma Allah ya tsare mu.
To. Amin, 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 amin.
Kake duk wasu mutane.
Eh.
Malam ne ma albi.
Na'am.
Cewa ka ragar.
Eh.
Ka gargaɗi da'awa a takura musulunci da kana masa ka zama.
To Malam Suleiman, layin naka akwai dan mushkila ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Ahmed Usman ne daga Maiduguri.
To Malam Ahmad Usman, muna jinka.
To ni zan ɗan yi ƙarin bayani ne kawai akan abin da ke faruwa. Mutanen mu gaskiya zuciyarsu ta mutu. Kuma mafi yawancin su saboda ba su yawo zuwa ainihin sauran ɓangarorin ƙasa ba, ba su san abubuwan da ke faruwa ba iya sa.
Gaskiya ne.
Har su gane menene ke faruwa tsakaninmu da su.
Gaskiya ne.
Gode ma Allah, na yi yawo gurare da yawa, na yi abubuwa tare da mutanen kudu. Wallahi ba soyayya tsakaninmu da su kwata-kwata.
Na maganan wai ƙasa
Ba za a gane ba.
Wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Ba magana ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ranka daɗe. Ina Maiduguri, Maiduguri nake aiki. Ina gaya maka ma nan ni soja ne. Amma wallahi faɗan da muke yanzu a Maiduguri za a gani, za mu zo za mu ce mu je attack, za ka ji ɗan kudu yana cewa ni I will not die for not problem. Ba zan mutu a matsala arewa ba, I'm not ready to die for that problem. Haka na shi yasa muke samun matsala daban-daban. Amma wasu za su zo su ta maganganu saboda ba san me ke faruwa ba.
Wato kuma kamar maganar da na ga wani dama ya faɗa kenan, cewa ba yadda za a yi yanzu ka je ka ɗauko ɗan kudanci yana jami'in tsaro ka kawo shi Maiduguri ya magance ma matsalar da yana ganin ai ba matsalarsa ba ce. To kaga wanda To kaga jami'in tsaro kenan da gwamnati ta ɗauki makami ta bashi, take biyan shi albashi, amma yana kallon cewa matsalan wani yanki ba matsalarsa ba ce, matsalan yankinsa shine matsalar shi.
Complain kenan.
Kaga ai ko malam da sake kuwa.
Matsalar da muke fama da ita kenan. Su kuma mutane ba san abin da ke faruwa bayan su zo su ta zagi, su ta zagi, su ta zagi.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye.
To malam, mun gode.
Yalla bai, muna roƙon Allah ya tsare mana ire
Kai ne kake magana akan wannan masifar da sun karo ƙasar nan, dan mutane suna ganin abin kamar wasa ne.
To ka gani.
In Allah ba ya kawo sauƙin wannan abin ba, wannan masifa da za ta taso a cikin ƙarshen wannan watan ko next month da zai shiga, Allah kaɗai san rayukan da za ta laƙume da asarar dukiyar da za a yi.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin. Yawwa.
To amin da albarka.
Muna godiya yalla bai, Allah kuma ya tsare mana ku.
To amin, amin sa.
Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Mustapha daga Diffa.
Daga?
Mustapha daga Difa.
To, Malam Mustapha, ya Difa?
Ya ƙarau, ya harkoki, ya haƙuri?
Wallahi alhamdulillah.
Malam, muna godiya sosai da program da kake badawa, Allah ya tsare ka.
To Allah, amin amin, Malam Mustapha.
Ya yi kyau, Allah ya sa ka da alkhairi.
To.
Da ke da shi na fannin da'awa, Allah ya taimake ku. Allah ya sa dan Allah ake.
Amin, Malam Mustapha, wannan addu'ar taka Allah ya karɓa, Allah ka azurta mu da ikhlasi cikin abin da muke yi.
Amin summa amin. Kullum ina
Assalamu alaikum. Wa ke magana ne?
Ana Usman Adamu da Idiroko Boda.
Usman Adamu.
Daga Idiroko Boda.
To, na gane.
To, malam, da kuma dai na ma addu'a saka ma da alheri.
Amin, amin, amin.
Na biyu kuma, mutum abin da yake faruwa a ƙasar nan gaskiya ya zama abin kunya ne ga shiyan arewa.
Gaskiya ne.
Mu in ka duba abin da yake faruwa, gaba ɗaya mutane da kashe wanda ya sa ana zanga-zangan nan kai mutane 10 zuwa 20 ko 30 ba. Amma mu a arewa akwai lokacin da musamman makamai da taɓa tashi daga Kano ya tashi, bom ya tashi a ci kowa ya mutu, abin da aka ce. A Maiduguri akwai lokacin da na sani aka ce bom ya tashi, amma Allah ya taimaka mutum 10 kawai suka mutu. Ba abin da ya faru. Mu 'yan arewa ba su mutu komai ba, mun hakura daga Allah ne mun. Amma su mutum ɗaya aka kashe ko biyu ko uku ko huɗu, gashi ne sun tashi daga zanga-zanga, an ba su kulawa, kuma an sponsor nasu, kuma an yarda da su, duniya ta kan. To ina mu 'yan arewa muke da
Shi yasa na ce maka Najeriya yanzu kaman gidan haya ne da mai gidan. Da haka 'yan arewa 'yan haya ne, 'yan kudu su ne masu ƙasar yanzu.
Haka, malam.
Haka ake ciki a ƙasar nan. Ko mun ki ko mun so, haka abin yake.
Gaskiya ne, malam. Sannan ka duba matsalan da yake faruwa, wannan abin da ya faru ya kamata mu fara su ba mu goyon baya.
Ka gani?
Amma mu kan kullum kamar soja ne yake shiru, sannan suka tashi sai mu tashi mu kira mu kenan, mu kenan muna bayan su ne, su ne da sama, mu ne da kasa. Sannan mara shawarar da zan bayar kuma shine ma da Allah wannan abin nan ya kamata a faɗa malamai su magana a kai su.
A ai malaman suna jin abin da ke faruwa a ƙasar kuma suna gani. Ni yanzu da nake magana, wani ne yasa ne ya ce in yi magana? Ai ba wanda ya sa ni. Kawai ina kallon cewa maslaha ce ga al'umma da ƙasar. Ya kamata musamman yankin mu lokacin da yake cikin masifa, kan mai sakaci a zo a ƙara ma yankin bala'i sama da bala'in da ake ciki. Wannan shine. Saboda haka ni na riga na gama da wannan ɓangaren gaskiya. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin, kuma Allah ya kare mana kuma.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum. Amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam, layin naka yana da mushkila. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka da yamma.
Wane ne?
Ana tare da Abba Bala daga ƙasar Libya.
To malam, ya Libya?
Wallahi malam, alhamdulillah.
Na muna jin ka.
Muna godiya malam sosai bisa fahimtar karatuttuka da muke yi sosai. Allah Ubangiji ya ji kan magabata.
Amin, amin, malam.
Malam, ina
Muna jin ka. A'a, ba ta tsinke ba. Ko speaker ta mutu ne? Muna jin ka. To ina ganin network ne yasa ba a ji. To ina ganin za mu yi ƙoƙari. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, na gajiya.
Lafiya, wa ke magana?
Ana magana da Ibrahim ne daga Akwai.
To Malam Ibrahim, ya Akwa Ibom?
Alhamdulillah, ya gida, ya jama'a?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kuri, ya lamura?
Wallahi alhamdulillah.
Yanzu haka ana program ɗin ne ko an gama?
Ana yi ne.
Ok, to ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ni al'amura ne ina so in ƙara mana addu'a, Allah Ubangiji ya tsare mu.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya sa duk abin da kake yi ya zama na ana yi don Allah ne.
Amin, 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 amin.
Ina maka fatan alheri.
To muna godiya. To jama'a, gaskiya mutane za su yi mana haƙuri. Wannan shiri ya damfari awa 2 yanzu, kuma ya kamata mu tashi. Wanda suka kira suka ba da gudunmawa ta wayoyi, Allah ya saka musu da alheri. Wanda ma suke ba da lokacinsu, Allah ya saka musu da alheri. Haka waɗanda suke sharing da waɗanda suke zaunawa su saurara har a gama karatu. Kamar yadda na faɗa, waɗannan su ne saƙon da nake da shi. Babban dalilin da ya samu yin wannan karatu yau, bayan mun yi wancan karatun, su masu wannan jarida wai shi ne za su dinga kiran wasu daga cikinmu, suna tsammanin ni ne, wai suna mana tahadidi, tsoratarwa, wai kai ne wani, kai kace kaza, ka jira mana nan zuwa kanka. To da haka duk wanda zai zo muna jiran shi, wani barka da zuwansa, Allah kuma ya kawo shi lafiya. Amma ka sani in za ka zo, rai ɗaya kake da shi, rai ɗaya muke da shi, kun ba wanda muka yi wa laifi, ba wanda za mu ba da haƙuri. Wannan shine saƙonmu. Kuma masu jaridan Sahara, duk abin da kuke da shi na ƙagi da haka nan, jama'a, ko nan da shekara 1 ko 2 kuka ji sun buga wani abu a kanmu sun ce, to kakku yi mamaki, don yanzu mun cancanta su ce a kanmu. Yawwa, sannan wannan saƙo ne yanzu duk wani gidan jarida da ya shirya faɗa da addini da kuma yankin da al'umman mu take a cuce su, sannan amfani da wannan gidan jaridar, to wannan kuma shi ma yana da abin da zai yi ya yi, amma duk wanda ya yi mana, wallahi sai mun bai. Wannan ita ce. Kuma sun fahimta haka mutanen nan, da haka duk wanda suka san cewa yana da manufa, akwai inda ya fito, akwai inda yake so ya tafi, za su ce sai sun kawo maka matsala. Mun yadda cewa za mu samu ibtila'atu, jarrabawa, kuma in Allah ya yarda, Allah da ya dora mu akan hanyar nan kuma zai ba mu ikon ɗaukan jarrabawar da za ta zo da izinin Allah. Saboda haka muna faɗa muku cewa in kuna da duk wani shiri, kamar yadda annabi, ɗaya daga cikin annabawan Allah, ya faɗa wa mutanensa, ya ce: "Min duni jami'an fakiduni jami'an thumma la tunziru." Duk ku taru ku haɗa ƙarfin ku, ku kulla duk dabarar da za ku kakku jira. Ya ce: "Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha." Na dogara ga Allah, duk abin da za ku shirya, Allah shi ya halicce ku, shi ya halicce mu. Ba wanda yake taka doron ƙasa face Allah ne ke riƙe da gashin gaban goshinsa. Da haka mun riga mun bar ma Allah duk abin da ya same mu. Ihdal husnayn da muke nema, imma nasaru wa imma shahada. Muna wa mutane fatan alheri. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.